Waliyin Allah shine wanda in an ga Allah za a tuna da Allah. Shi yasa mutane da sun ga wani sun ga alamun na Allah, wani kuma da an gan shi an ga alamun mi? Shaidani. Allah kai muna tsari. To wanga da ya kawo shi bisiqati tamri cewa an kai Sa'id ibn Jubairin, sai ce mi ya ruwaito wannan, sai ya zamanto mi, sai ya zamanto riwaya ce tana da rauni. Amma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi, ya ce abin da an ka faɗa shine idan idza dhukira Allah, idza ru'u dhukira Allah. An gane ko? Ba alladhina yuzkaru Allah bi ru'yatihim ba, a'a, idza ru'u dhukira Allah ta'ala shine wanda ya inganta. Idan aka gansu, an gane ko, ru'u daga ru'ya ne, dhukira Allah, za a ambaci Allah.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا جمعة 3 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026, kamar yadda suka tsara suka faɗa ba tare da hujja ko dalili ba. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Yunus a shafi na 216. Mun tsaya a aya ta wato 64 kenan. Mun fara bayani kanta sai lokaci muna halinsa, amma saboda ayoyin suna haɗe da juna, alamma sai a koma aya ta 62 farkon shafi, sai a haɗa ayoyin gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ya ce: ala inna auliya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Isa'aka.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am, kamar yadda muka yi alkawari za mu rinka taɓo matsaloli game da abin da ya shafi azumi kenan na zamani, alqadaya al-mu'asira al-muta'alliqa bis-siyam. To kamar yau jiya dai mun fara bayanin matsalolin, muka nuna cewa shi a kalli wata ko a sanya wata sanin alama ta lokuta abu ne wanda Alkur'ani ya yi magana a kansa, ko ba haka ba? To shi yasa muka ce za a ɗauko ayoyi da hadisai da ƙa'idodi da kuma fahimta ta magabata saboda a samu mafita. Yau bayan mun yi bayanin Alkur'ani ya faɗa cewa Shi wata alama ne na gane abubuwa na lokuta, ko gane lokuta gaba ɗaya, da kuma wato hajji. Duk da yake shi ma aikin hajji sanin shi yana daga cikin lokuta, amma saboda muhimmancin shi an ka keɓance shi, ko ba haka ba? Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. To sai hadisi wanda yake, ko mu ce hadisan da suka shafi ganin wata. Hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi. Kaga sumu umurni ne, shi ko al'amru yufidul wujub, sai in an samu ƙarina wadda za ta juyar da shi daga wajibci. Kenan asali sumu wajibi ne ku yi azumi kenan na watan Ramadan, li ru'yatihi, sai bai ce li ru'yatikum ba, intabe, sai yayi muqabalatul jam'i bil mufradi, bai ce li ru'yatika ba, bai ce li ru'yatikum ba, sai ce li ru'yatihi, in an gan shi. Kaga bai ce dole sai kowa ya gan shi ba. Mu rinka fahimtar nasoshi da kyau, ina fata an fahimce ni. Sannan ya ce wa aftiru li ru'yatihi, kuma ku yi buɗe baki, an gane ko? Li ru'yatihi, in an gan shi na ana nufin buɗe baki na ƙarshe, don in rana ta faɗi ba sai an ga wata ba ake buɗin baki. Nan aftiru ana nufin ƙarshen wata. Eh, akwai al-iftar na nihayatu shahar, akwai al-iftar al-yawmi. To nan na nihayatu shahar ake nufi. Muna ganewa? Shi ma aftiru kaga wajibi ne, umurni ne, an gane ko? To sai riwaya ta zo fa in ghumma alaikum. Mu riƙe da kyau, ghumma idan aka rufe muku shi. Sai wasu ka ce a'a, idan girgije ya rufe shi. A wannan kuskure ne. C'est vrai, kamar wanda bai san c'est vrai ba, gaskiya ne, ko ba haka ba? Da abin nan, waɗanda suke kallon mu akwai waɗanda ba su jin Faransanci, ko ba haka ba? Musamman waɗansu ƙasashe, ka ce it's true kenan. True da English shine vrai kenan. Ma'ana hakikatan girgije yana daga cikin abin da ke hana a ga wata in akwai shi. To amma wani lokacin, ai lokacin da Ramadana zai kama ma ai babu girgijen. To sai amfani da ghumma, saboda kalima ta ghamama tana nufin mi? Tana nufin girgije. Sai sun kasa tsammanin to shi ake nufi. To in babu girgijin ya boyu. A asalin shi nan saboda girgije yana daga cikin ababen da ke hana a ga wata, shi yasa sai ce fa in ghumma alaikum. Muna ganewa? Sannan kuma a wani lafazi sai ce fa in ghubbiya alaikum cikin Sahihul Bukhari. To kaga ghubbiya, asalin ghubbiya kinan daga gabawa ne, ina fata an fahimce ni. Asalin ya'un ɗin nan wawun ne. Ita ko alghabawa ita ce mi? Ita ce hauka ko wauta. To me yasa ya ce fa in ghubbiya alaikum? Sun ka ce alghabawatu wa huwa adamul fitna wa huwa isti'aratu li khafa'il hilal. Adamul fitna, kaga abin da baka hankalce shi ba ai ba za ka gan shi ba. To tana an kai amfani da wannan lafazin, ba hauka ake nufi ba, ana nufin in ya haukace muku, a'a, ko in kun ka haukace ko kun ka zamanto wawaye, ba haka yake nufi ba. Lafazin ghubbiya yana nufin idan ya boyu gare ku. Mun ji wannan da kyau? To kenan da haka ba wai girgije da yake. Kaga wanga lafazi ma na hadisin da ya ce ghubbiya yana nuna boyuwa, ba wai sai in girgije ya abin nan ba. Saboda waɗansu suna kafa hujja da riwaya ta Abdullahi ibn Abbas wadda ta zo cikin Sunanun Nasa'i, fa in halat dunahu ghayayatun, ko ba ka nan ba ne? Fa in halat, idan kenan ta zamanto shamaki, hala yahulu ya gitta kenan, dunahu ghayaya. Ghayaya shine mi? Shine kamar ka ce girgije, ko ba ka nan ba ne? Ana kiran shi ghamama kuma girgije. To duka dai babu matsala. Yana yiwa lokacin da azumi zai kama lokacin akwai damana, ana ruwa, yana yiwa ba lokacin damana ba ne. To in ya zama to ba lokacin damana ba ne, ba ana zancen girgije ba ne, domin tana yiwa kura ta yi yawa, abubuwan da ke hana a ga wata suna da yawa. Da haka kawai wani ya zo ya ce a'a, ga abin da ake nufi. Ina fata an fahimce ni. To fa in ghumma alaikum ko fa in ghubbiya alaikum ko fa in halat dunaku abin da halat dunahu ghayaya, duk dai wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mi in ya boyu gare ku, ya ce fa'uddu 30, ko ba haka ba? A lissafa 30 kidan, idan 29 ba a gan shi ba sai mi? Sai a jira sai ya kai 30. Akwai lafazi na Imamu Muslim, fa akmilu al'adad, kinan ku cika adadi, sai kawo shi da al'alif wallam, al'ahadiyya ce, domin sun san adadin wata kwana 29 ne ko 30, sai ce fa akmilu al'adad. Ina fata an fahimce ni. A wajen Bukhari fa akmilu iddata sha'bana 30, kaga sai ce ku cika Adadin Sha'abana. Wannan ya nuna a ce Sha'abana sai ya ƙare sannan mi Ramadana yake zuwa. Ba sani ko mun fahimta ba, ina fata an fahimta. To wannan yana nuna maka cewa idan hadisi ya zo, ya kamata ka tattaro hadisan, ka tattaro mi, ka tattaro lafuzzan. Idan sun inganta, ta nan za ka yi istinbatin ƙa'idodi da fa'idodin da za a iya cirewa ƙarƙashin hadisan gaba ɗaya. Ban sani ko mun fahimta ba. Shi yasa ma Imamu Tirmidhi ga al'ada ta dama iya kawo hadisi sai ce maka wafil babi an fulanin an fulan. Da ya kawo wannan hadisi na ganin wata sai ya ce wafil babi an Abi Hurairata wa Abi Bakra wa Ibn Umar. Kaga nan ya ƙara maka kenan. Shi idan bai kawo nasu ba gaba ɗaya, ya baka mabuɗi. Malamai sun kawo riwayoyi ta wane da wane da wane da wane, sai ka je ka nema. In kuma duk ya kawo su, kaga sai ka ƙara tantancewa. An gane ko? Riwaya ta Abdullahi bin Umar da Imamu Tirmidhi yayi bayani tana cikin Sunan na Ibnu Majah, ya ce fa in ghumma alaikum faqdiru lahu, ko faqaddiru lahu. In an ce fa in ghumma alaikum, in ya boyu gare ku, faqaddiru kenan ku kaddara mishi, ku ja lissafin. In kuma an ɗauke shi faqdiru lahu, an gane ko, kenan ku samu iko a kan shi, ma'ana ku cika shi hayya kai, ku cika lissafin shi, ko kuma ku kuntata shi, domin alqadru wani lokacin yana nufin kuntatawa. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa Allah illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ko ba ka nan ba ne? Kenan ku kuntata shi har sai ya kai 30. Akwai riwaya cikin abin nan wajen Imamun Nisa'i, fa in hala bainakum wa bainahu sahabatun aw zulmatun. Idan ya zamanto tsakaninku da wata, abin da shi tsakaninku akwai sahaba. Menene sahaba? Ba da swadun ba, sinun. Sahaba, girgije, as-sahabatu. Aw zulmatun, kaga sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da kalma ta zulma, duhu. Wannan yake nuna maka cewa ashe ba wai girgije ɗaya ake nufi ba, yana yiwa babu girgijen amma akwai mi, akwai duhu. Sai ya ce fa akmilul iddata, wato fa akmilul iddata, abin nan ku cika idda ta Sha'ban, idda ta Sha'ban. Nan ya ce ku cika adadin Sha'ban, wato abin nan wannan Imamun Nisa'i ya kawo shi. To wannan ya nuna muna cewa wata yana kwana 29, yana mi, yana 30 a musulunci. Sannan wannan ya nuna cewa an ce ku yi in an gani, da shi an ka allaka cewa da gani ake amfani. To sai dai yaya ganin shi ke? Idan muka duba a cikin Sunanun Nisa'i, akwai ɗaya daga cikin abin da riwayoyin da ya kawo wanda yake cewa Abdurrahman bin Zaid, an gane ko, ɗaya ne daga cikin abin nan salaf, yake cewa ya zamana tare da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ana zancen misali ganin wata da kuma abin nan, sai suka bashi labarin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi kenan wa aftiru li ru'yatihi, sai ce wansaku laha. Menene wansaku? Ka gani, nasaka yansuku sai a ce unsuk, to wansuku laha kuma ku yi yanka, an gane ko, ta dalilin mi, ta dalilin an ga wata, saboda akwai sallah babba. Kaga wanga duk hadisan da muka kawo waɗanga ba su yi zancen mi ba sallah babba, sai dai kai kiyasin ta. To amma wanga wansuku ya nuna cewa tunda ai sai an ga wata na aka lissafin kwana kaza za ami, sannan za a yi sallah babba. Kaga wanga hadisin sai ya ƙara mana da wannan fa'ida. Sannan kuma sai ya kawo cewa fa in shahida shahidani, idan mutum biyu suka yi shaida, fasumu, ku yi azumi, wa aftiru, kuma ku buɗe baki. Ashe wannan ya nuna cewa idan mutum biyu suka ga wata ana mi, ana ɗauka. Tunda wagga riwaya ce wadda shi Abdurrahman bin Zaid ya ruwaito daga ba ma sahabi guda ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna ganewa? Kenan idan mutum biyu suka gani ana ɗauka, sannan kuma idan mutum biyu suka gani ana ajiyewa. Wanga ba mun kawo ra'ayinmu na ba, duk waɗanga abubuwa da muka kawo mun faɗi littattafan da suke cikinsu. Mun gane wannan da kyau? To yanzu idan mutum guda ya gani, shin ana ɗauka ko ba za a ɗauka ba? Abinda malamai suka rinjaye wannan riwaya ta cewa wani balarabin ƙauye ya zo, sun ka ce riwaya ce duk da yake mashhura ce ta shahara, amma mursala ce. Jamhurin kuma malaman hadisi ba sa a yadda da mursal. Al-mursal in dai ba mursalus sahabi ba ne min qismi da'if, ko ba haka nan ba ne? To dan haka dai cewa mutum guda in ya gani ana iya ɗauka, har yanzu yana buƙatar sai an samu nasi wanda yake tabbatacce, amma mutum biyu za a iya. To kuma da ya ce fa in shahida shahidani, hadisin ya zo mi mutlaq, a usuliyance sai an samu mi, sai an samu taqyidi.
Wastashidu shahidaini min rijalikum, ba an ce shahidaini ba, to zawai adilin minkum. Shaida wanda ba adili ba ana karbata? Ba za a karɓe ta ba. To shi yasa sai ka kaddara nan ko hadisin bai zo da shi ba, dan kaka ce a da mutum biyu sun gani yana ɗauka, to yayin giya ne ba, dan giya na sha giya ya turfi ya ce wallahi ga ya can, sai mu ɗauki azumi adili mana. In baka san ka'idar usul fiqh ba dole, wato usulin yana da amfani. Ai Qur'ani na ce in za a shaida a kafa shaida ta mi ta mutumin da yake adili. Muna gane wannan da kyau? To kaji dalilan da sun ka kawo. Sannan akwai maganganu na malamai, kuma akwai zama da aka yi ta yi a majami'i na duniya kan ganin wata, wanda cewa misali shin idan mutum ya gani shi zai iya yin azumi ko kuma zai iya yin azumi ba shi kadai? Misali mutane ba su yarda da ganin shi ba, shi gashi ya gani. Sai malamai sun kace tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu yawma yasumu an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas, idan mutum guda ya gani ba a yarda da ganin shi ba, zai zamna ya tafi tare da mutane, shikenan. Muna ganewa? Shin idan mutane sun gani kuma, shin a ce yanzu misali an gani a wannan ƙasa, shin dole ne duk mutanen duniya sai sun ɗauka? Wannan malamai suna ba da fatawar cewa idan da a ce wata ƙasa ta gani duk duniyar musulmi ta ɗauka da yafi. An so haka. Dalili kun ga a can da babu kafafen sada zumunta da ake cewa yanzu, kuma da abin da aka gani, abin da aka yi a America da wanda aka yi a Saudiya da Niger, duk duniya duka ɗaya ne. Da ka shiga cikin wata WhatsApp ka danna, duka ya shafi duniya. Kenan kaga yanzu babu irin wannan uzuri a ce sai an tura sako ko akwai ai sai an yi waya. Wayan ma yanzu tana ba da wahala, kai tsaye ana iya samun labari. To da haka waɗansu malamai suna ganin cewa in an ce an gani, in zai yi da duk musulmi su ɗauka, da abu ne yana da kyau. Sannan kuma wasu malamai suna ganin in hakan bata samu ba, to kowace ƙasa suna iya su yi gani su yi aiki da mi da ganin su, saboda shi ma wannan don a rage matsala ne, domin da ya ce su mu li ru'yatihi, su mu ɗin nan ya shafi dukkan musulmi, ba a ce wane sai wane ba. Ban sani ko mun fahimta ba. Amma saboda ikhtilafin da akwai na gwamnatoci da siyasar duniya, watakila abin zai yi wahala, ko ba haka ba? To sai a ce alal aƙalla dai ku waɗanda kuke ƙarƙashin wani yanki, ina fata an fahimce ni, waɗanda ke ƙarƙashin wani mulkin wani yanki, to alal aƙalla in kun gani ya shafe ku gaba ɗaya. Sannan magana ta ƙarshe, duk da yake lokaci ya tafi, shine cewa an kai wannan mas'ala a majma al-fiqh al-islami na wato na Rabitatul Alam al-Islami, majalisar malamai da take duniya. Shin ana iya amfani da lissahi na ilmul falak a ce a'a, misali masu hangen sararin samaniya sun auna wata ba zai fita ba sai rana kaza, ana iya aiki da shi ko ba za a iya aiki da shi ba? Shi ne ake kira alhisabul falaki. Duk malamai sun tafi cewa wannan hisabul falaki ba za a yi aiki da shi ba. Duk malamin da kaga ya ce za a yi aiki da shi, ko dai mai son rai ko bai kai malami ba. Saboda mi? Saboda ita shari'a ta ta'allakar da hukunci su li ru'yatihi. Sannan kuma hisabul falaki can da musulmi suna da iko, suna da ƙarfi cikin sa lokacin da akwai daular Andalus, ko ba haka nan ba ne, da daular Abbasiyya Baghdad. To amma kuma yanzu alhisabul falaki ga hannun wa yake? Ga hannun kafirai. Sannan kuma musulunci ya ce li ru'yatihi, mutanen da an wani ƙauye su ba su aiki da wani lissafi na sararin samaniya, astronomy, ko ba haka nan ba ne? Kaga kuma bai da tabbas. To tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, to hisabul falaki ba a aiki da shi a watsar da nassi. Domin mi? Domin an ka ce za a shi bai ce sumu li ru'yatihi au hisabul falaki ba. Kai ko sai ka ce a'a, a yi aiki da alhisabul falaki a watsar wanda ya zo cikin nassi. Kaga kenan ba ka aika to bara. Mun ji wannan da kyau. Abu na ƙarshe, Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, da aka yi wannan taro, an gane ko, kadiba cikin littafin Alqadaya al-Mu'asira na Ustaz Dr. Asadullah Zahir, an gane ko, malami ne da yake a Rabitatul Alam al-Islami, asalin sa dan ƙasar Afghanistan ne wanda suke Saudiya, yake professor ne na ilimin fiqh. Ya kawo cewa Sheikh bin Baz ya ce shi abin da tafi a kansa, asali za a gani ne da ido, amma ba za a watsar da hisabul falaki ba. Shi hisabul falaki in za a aiki da shi to ya taimaka ma mi, ya taimaka ma gani. Ma'ana ya ce ana iya duba wata rana kaza, to wannan yayi alhisabul falaki. Ba sani kuma fahimta ba. Ya ce ana iya dubawa, amma ba ya zamanto shi za a maizawa madadin mi ba, madadin ganin wata. Ya ce dalili saboda Allah ya nuna waɗannan abubuwan suna iya taimaka muna. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To baki abin da za mu tsakarawa kenan. Malam, sai ka sake maimaita ayoyin nan saboda bayani Ya yi tsawo, ba mu sa tsammanin zai yi tsawo ba. Bismillah, ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am, kamar yadda karatunmu yake tafiya shine muna farawa ne da ilmul munasabat, sannan mu zo zuwa ga asbabun nuzul in akwai su. Wani lokacin kuma muna ya farawa da asbabun nuzul, sannan mu zo zuwa ga munasabat. In kuma babu asbabun nuzul, za mu shiga zuwa munasaba ne kawai kai tsaye in babu asbabun nuzul, sannan mu yi bayanin ɗaiɗaikun kalimomi a cikin tafsiri na Jalalain, sannan kuma sai mu fitar da mas'aloli gwargwadon abin da ya sauƙaƙa na mas'aloli lugawiyya ko shar'iyya waɗanda suke da alaƙa da ayoyi. Allah ya taimake mu. To a wancan karatu da mun ka gabatar a jiya, ala inna awliya Allah, mun faɗa cewa Ibnu Ashur ya kawo cewa wannan aya da anka kawo inna awliya Allah dan saboda a yi bayanin wato irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tattale ga masu imani. An gane ko? Domin can an faɗi cewa an yi musu alkawali a cikin wa mata kunu fi sha'anin, to amma alkawarin nan ya zo a mi a dunkule, nan kuma sai an ka zo da shi a fayyace. Kenan sai zamanto alaƙa tsakanin wannan aya da aya da ta wuce al-ijmalu wat tafsilu. Ka riƙe da kyau, ƙa'ida ce mai kyau, ƙa'idatul ijmal wat tafsil. Qur'ani zai iya zuwa da wani abu a dunkule, a wani wuri sai ya fayyace shi. Misali da ya ce walaqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fis sabti, sace mi fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Kaga wannan qissa ashabu sabti ta zo mi a dunkule. Inda ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi ta zo mi a dunkule. An gane ko? Amma a ina an ka fayyace ta? Ko ma can cikin suratul A'raf, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun falamma ataw 'amma Nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Kasan shi dan Qur'ani yuna bai da komai sai Qur'ani ba. To shi yasa in mun ka faɗi ka'ida kuma sai mu kawo ta a alqur'anance. Sai Allah ya taimake mu. To ala ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah. Mun ka ce auliya jam'i ne na waliyu, ko ba karan ba ne? Dama duk sunan da ya kare da ya'un mai shadda muka ce jam'in sai na zamantowa ala wazni af'ila, ko ba karan ba ne? Waliyun sai a ce mi auliya, sakhiyun sai a ce mi taqiyun, sai a ce mi shaqiyun. To madalla, ala inna awliya Allah, Allah ce ku saurara, tabbas lalle waliyan Allah la khawfun alaihim. Jiya bayani ya gabata, ita ce wannan qira'a ta jamhur, an yi nafyul wahda, in an kore ɗaya ba shi ke nuna an kore biyu ko uku ba. Amma qira'a ta Yaqub, la khawfa alaihim, babu jinsin tsoro gare su, sai ta kore kowane irin jinsin tsoro. Sai zamanto waccan wagga qira'a ta Imam Yaqub ita take fassara qira'a ta jamhur, domin an kore musu tsoro ɗaya, to ai tana yau su samu biyu ko uku. To amma da an ka kore jinsin tsoro kenan, wagga qira'a ta Yaqub ita za ta fassara qira'a ta jamhur. Mun ji wannan da kyau ko? La khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ina fata an fahimce ni. Sai an ka ce mi allazina amanu wa kanu yattaquna. Allazina ɗin nan mun kawo jiya i'rabin da mai abin da mai ad-durrul masun ya kawo, tana iya ɗaukan nasba kenan, amdahu alladhina misali, ko ta ɗauki raf'a ko ta ɗauki jarra, saboda ya zamanto badali na alaihim. Sai da kawo fuska ɗai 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 har fuska guda tara na i'rabi. Mun ji wannan da kyau. To amma da yake ba mu tsayawa wannan bayanin, mun ɗan taɓo shi jiya, sai ka koma can ka gano. Kuma ba shi kaɗai na yin i'rabin Qur'ani ba, akwai wasu littattafai sai ka ƙara.
Akwai Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan tauhidi, ko ba karan ba ne? Akwai I'rabul Qur'anil Karim wa Sarfuhu na Abdurrahman Mahmud Safi, ko ba karan ba ne? Akwai su suna nan da dama, sai ka tattaro su ka aji. To allazina amanu su ne waɗanda suka yi imani, su ne waliyan Allah, wa kanu yattaqun, sun ka kasance kuma suna jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Nan akwai wata ƙa'ida ita ma alramma cikin tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ka riƙe. An gane ko? Akwai wani ɗan uwa ko in ce ɗalibi, duk da yake za a iya kiran shi yanzu abin nan, yayi doktora a ƙasar Saudiya, tafsirul Qur'ani bil Qur'an ta'silun wa taqwim. An gane ko? Wani ɗan ƙasar Saudiya ne ake kiran shi Mutairi. Sannan kuma akwai Ahmad Muhammad Buraidi, ya rubuta wata risala tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, ya kawo qawaid mukhtasar, amma shi ba littafi ba ne, wato abin nan ce muzakkira ce, kana iya shiga cikin internet sai ka ɗauko ta, sai ka ga ka'idodin. Mun ji wannan da kyau ko? To ba wannan nake son in abin nan ba. Almuhimmu dai akwai littattafai da an kai kan tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirai dirasa ta'siriyya da kuma mi tatbiqiyya. To a nan allazina amanu nan shina shiga cikin tafsirul Qur'ani bil Qur'ani al-muttasil. Riƙe da kyau, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani wani iri alarma? Al-muttasil. To in an ka samu muttasil sai a samu mi munfasil. Kaga muttasil wanda an mi wanda a haɗe, munfasil fa wanda an rarrabe. To shi muttasil kala ɗaya ne, munfasil kuma kala biyu ne. Akwai muttasil fi nafsi sura, akwai muttasil fi ghairi sura. Shikenan sai ka ji ana hudan abu. A bari in baka ka'idodi na zan baka. An gane ko? Zan ba da misalai saboda ba rigima bace. Ɗalibin ilimi ana son ya gane ƙa'idodin ilimi su amfane shi. Tafsirul Qur'ani bil Qur'ani an muttasil gashi nan. Inna awliya Allahi, waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suwaye su? Allazina amanu wa kanu yattaquna. Da ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sace mi? Allazina yu'minuna bil ghaibi. Tafsirul Qur'ani bil Qur'ani al muttasil. Kuma allazina yu'minuna bil ghaibi fi nafsi sura, a cikin suran ne kuma muttasil ne. Akwai kuma munfasil fi nafsi sura, da ya ce wato alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, sace mi? Hudan lil muttaqina. Kaga nan masu tsoron Allah. To a wani wurin sai ya fassara su: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Qun an fassara muttaqina a cikin suratul Baqara, amma mi kuma can muttaqina cikin waccan suran ne. Amma akwai wani wuri sai a fassara al-muttaqin a ba a cikin Baqara ba, sai zaman to tafsirul Qur'ani bil Qur'an al-munfasil amma fi ghairi sura. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ko sari'u sabanin qira'at, ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Kaga nan alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ne, muttasil ne kuma munfasil ne. In mun kalli suratul Ali Imrana muttasil ne, dan ya ce uiddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra. In mun kalli Baqara hudan lil muttaqina, sai zaman tomi tafsirul Qur'ani bil Qur'an al munfasil. Mun gane? Tau ba shaci faɗi na ba ha. Allazina amanu su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma sun ka kasance suna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Asalin yattaquna an shafe alif ta ƙarshen shi, alif kin shi wadda ya'un, domin daga waqa yaqini sai an ka ce ittaqa. Asalin ittaqa iwtaqa, wawun tana tare da ta'un sai an ka mai da ta'un. Kamar wasala sai an ka ce ittasala, asalin shi iwtasala. To ittaqa iwtaqa, sai ita alif kin da a ƙarshe ta waqa yaqi wiqayatan sai an ka ce yattaquna. Kaga mi ya kamata a ce yattaqiyuna, amma ya ɗin an shafe ta. Kaga malamin sarfu sai zo ya ce maka an shafe wani abu. To wa kanu yattaqun, sun ka kasance suna tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sai ya kawo yattaquna fi'ilun mudari'un, an gane ko, yufidu tajaddud wa takrar.
Ko da yaushe ana son ka zamanto mai tsoron Allah. Ittaqillaha haythu ma kunta. Sai ka ɗauki al-mawdu al-qur'ani ko ka ɗauki mawdu'i ma ayoyin da sun kai magana kan takawa da hadisan da sun kai magana kan takawa, kai musu tsari. Mi ake nufi da takawa? Ya ake tsoro abin, ya ake takawa? Menene fa'idodin takawa a duniya? Menene fa'idodin takawa a lahira? Menene matsayin masu takawa? Duk ayoyi ga sunan da hadisai, sai ka hada mawdu'ul qur'ani. Mun ji wannan da kyau? Ha, ka san abubuwan huwa sai an bi a hankali. To da ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, sai ce lahumul bushra, suna da mi? Suna da bushara. Kaga nan bai ce al bushra lahum ba, an gane ko? Ai mun fassara wannan da Jalalaini ajiya. Lahumul bushra, marmakon ya ce mi al bushra lahum, ko ba ka nan ba ne? Tunda al mubtada ai bushra ita ce mubtada, lahum shine mi khabar. Duk da yake ana iya cewa abin nan ne asalin khabar kin an shafe shi, domin an ce lahumul bushra, kenan al bushra mustaqirratun lahum ko ka'inatun lahum. Ina fata an fahimce ni. To da an ka ce lahumul bushra, a nan sai kai hattara, su kadai suke da bushara fil hayati dunya, amin, a rayuwar duniya, wa fil akhira, da lahira. Mun ka ce bushara a nan duniya an fassara ta da mi? Da ar-ru'ya, ya ce mi? As-salihah. Ya zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, mai Jalalaini ya kawo wannan. Sannan in ka diba mai ad-durrul masun, shi ma ya kawo wannan abin da ake nuhi lahumul bushra fil hayatid dunya. Sannan in ka duba cikin tafsiri na al-imam al-qurtubi, shi ma da ya zo ƙarƙashin wannan aya da an ka zo inda an ka ce lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a nan cikin rayuwar duniya, ko ba haka nan ba ne? Sai ce mi? Sai ce to da an ka ce lahumul bushra, suna da bushara, shin su waye waliyan Allah subhanahu wa ta'ala? An gane ko? Sai an ka kawo wani, an ka ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruya rawa Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair kaga ba sahabi ba ne. An yo riwaya an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su waye masoyan Allah, sai ya fassara alladhina yuzkaru Allah bi ru'yatihim. Waliyan Allah shine wanda in an ga Allah za a mi? Za a tuna da Allah. Shi yasa mutane da sun ga wani sun ga alamun na Allah, wani kuma da an gan shi an ga alamun mi? Shaidani. Allah kai muna tsari. To wanga da ya kawo shi bisiqati tamri tawa cewa an kai Sa'id ibn Jubairin, sai ce mi ya ruwaito wannan, sai ya zamanto mi? Sai ya zamanto riwaya ce tana da rauni. Amma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi, ya ce abin da an ka faɗa shine idan idza dhukira Allah, idza ru'u dhukira Allah, an gane ko? Ba alladhina yuzkaru Allah bi ru'yatihim ba, a'a, idza ru'u dhukira Allah ta'ala shine wanda ya inganta. Idan aka gansu, an gane ko? Ru'u daga ru'ya ne, dhukira Allah, za a ambaci Allah. Ina fata an fahimce ni. To da haka wannan ita ce riwayar da ta inganta, ba waccan ba, alladhina yuzkaru Allah bi ru'yatihim. Ta yiwa shi Imam Al-Qurtubi ya kawo shi da mi? Ya kawo shi da abin nan, ya kawo shi da ma'ana ne, bai kawo lafazin shi yadda ya zo ba. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma da an ka kawo inna lillahi, an yi riwaya daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu game da wannan aya, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi ibadan, an gane ko, ma hum anbiya wala shuhada. Akwai waɗansu bayi daga cikin bayan Allah, su ba annabawa ba ne kuma su ba wato shahidai ba ne. Taghbituhumul anbiya wa shuhada a yawmal qiyamah. Zaka ga annabawa suna kwaɗayin matsayinsu da masu wanda suka yi shaida a yaƙi fillahi, an gane ko, yawmal qiyamati, yawmal qiyamati, a ranar tashin alqiyama. Qila ya rasulullah, sai an ka ce su waye su? Khabbirna man hum wa ma a'maluhum. Ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu labarin su waye su kuma menene aikin su, fala'allana nuhibbuhum, dan mu so su kinan. Qala, ya ce hum qaumun tahabbu fillahi, mutane da sun kaso juna don Allah, ala ghairi arhamin bainahum, ba tare da zumunci ba, wala amwalin, ba tare da son wata, ba tare da wata dukiya da ta hada su ba, ya ta'atsauna biha, don saboda wannan dukiya suke wato yin alaka ta soyayya. Fa wallahi inna wato wujuhahum lanurun, kenan huskokinsu suna cikin haske, wa innahum ala manabir min nur, sannan kuma suna akan wato mimbarrai na haske, la yakhafuna idha khafa an-nas, ba sa jin tsoro idan mutane sun ji tsoro, wala yahzanuna idha hazana an-nas ko hazinan nas, ba sa bakin ciki idan mutane suka yi bakin ciki. Sun makara ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ina fata an fahimce ni. To wanga lafazin da ya kawo, duk da yake akwai riwayat, amma za ku iske akwai bambanci. Tana yiwa wani lokaci Imamul Qurtubi zai kawo saboda littafin da a hannunsa ya bambanta da wanda a hannunmu. Yana yiwa kuma hadisin ya rubuta shi ne da ma'ana, ba sani ko mun fahimta ba. Amma wannan hadisi a riwaya ce, akwai riwaya shi ta Abu Huraira, Imamun Nasa'i ya kawo cikin As-Sunanul Kubra, sannan akwai riwaya ta Ibn Umar Ibn al-Khattab, ita ko tana cikin Sunani Abi Dawuda. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma akwai riwaya da Imamu Tirmidhi ya kawo ta daga Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. An gane ko? Shi yasa ma Imamu Tirmidhi ya ce irin wannan hadisi mai wannan ma'ana, wa fil babi an Abi Darda'i, kina akwai riwaya daga Abu Darda, wa Ibn Mas'ud da Ibn Mas'ud, wa Ubada bin Samit da Ubada bin Samit, wa Abi Huraira da Abu Huraira, wa Abi Malik al-Ash'ari. Ina fata an fahimce ni. Kinan dan haka idan kaga wato hadisi ya zo, ina fata an fahimce ni, idan kaga hadisi ya zo da wata riwaya wadda take wannan riwaya kin bata zo da lafazin ba, to tana yiwa ya tabbata da wani lafazi. Ban sani ko mun fahimta ba. To allazina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a rayuwar duniya. Sai imamul abin nan Imamul Qurtubi ya kawo hadisi daga Abu Darda, an gane ko, duk da yake akwai riwaya daga Ubada bin Samit tana cikin Sunan Tirmidhi, wanda ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an qaulillahi, kenan ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga maganar fadar Allah lahumul bushra fil hayatid dunya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ar-ru'ya as-salihah yaraha al-mu'min aw tura lahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara. Kaga kenan wanga hadisi kuma ingantacce na nan bushara ce gare ka kai ka ga abin ƙwarai cikin bacci, ko ba haka nan ba ne? Ko kuma a ganin maka idan kai mummunan mafarki to kai isti'aza, kai sadaka, ko ba haka nan ba ne? Idan kuma wani kai ka ganin mutum wani abu ka ga mishi, ko ba haka nan ba ne? Sai kai masa addu'a ka ce wani hawa a rinka dan kula da sallah da azumi da zakka, eh, ko ba haka nan ba ne? Amma in ka ga mai kyau shikenan, kaga in na ƙwarai na sai ka gaya mu mutum in ka ganin mishi abin ƙwarai. Amma ina wani bannar da yake aikatawa ganin mishi abin ƙwarai, kai da kanka ka san abin da ka aikata ba ga abin ƙwarai tun da nan duniya. Ban sani ko mun fahimta ba. To almuhimmu lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a nan rayuwar duniya. Imamu Suyuti a cikin Al-Iklil fi istinbat tanzil shi ma da ya zo ƙarƙashin wannan sai ce da an ka ce lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a nan rayuwar duniya, sai cike an kawo cewa abin da ake nufi da wannan bushara shine mafarki wanda mutum zai yi ko wanda za a ganin mishi, shine busharar da ake nufi. An gane ko? To amma a nan abin tambaya gashi nan lahumul bushra fil hayatid dunya, ya ce fussira fi hadithi Ahmad wa Tirmidhi wal Hakim bir ru'ya salihah yaraha al muslim aw tura lahu, ya ce fa huwa aslun fi ta'biril manami. Wannan hadisin yana daga cikin dalilan da suke nuna cewa ana iya fassarar mafalki, ko ba haka nan ba ne? Tunda an ce ana iya ganin maka abu mai kyau, in ka ga mai kyau mai kyau ne ko? In an ka ganin maka mai kyau mai kyau ne, kuma an ka ganin maka mummuna to ga alama hotana yawa abin bai da kyau. To kenan kaga wannan idan an ce za a fassara mafalki to sai dai fassarar mafalki ba kowa zai yi ba, malaka ce. Hatta da littafin da ake cewa Ibnu Sirin, akwai littafi Tafsirul Ahlam na Ibnu Sirin, malamai sun tabbatar da bincike ya nuna wannan littafin bai danganto zuwa ga Ibnu Sirin. Ina fata an fahimce ni. Amma fassarar mafalki tabbas akwai shi, akwai waɗanda bayan Allah Allah ya ba su. Kuma ko dan Qur'ani ne, don nan an ce hadisi na dan Qur'ani ne shi na cewa mi shi na cewa bai yarda da shi ba. A'a, ayoyi na Qur'ani sun tabbatar da ana iya fassarar mafarki. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun Hakim. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al-ahadith. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Da haka ma ko ka ce baka yarda da hadisi ba, to Qur'ani ya yarda da ana fassarar mafalki. Ina fata an fahimce ni. To lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a rayuwar duniya. In mun ɗauki al bushra ahdiyya, riƙe da kyau, al ahdiyya, sai da to nan ru'ya salihah kawai ita ɗaya za a fassara, dan an fassara ta da ar-ru'ya salihah. In mun ɗauki lahumul bushra fil hayatid dunya al jinsiyya ce, sai da to lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara al bushra ar-ru'ya salihah, wato jinsiya ce, ya fassara ne da ɗaya daga cikin jinsoshin. Ba sani ko mun fahimta ba. Ma'ana bushra ga masu imani tana da yawa, tunda akwai abubuwa da suka tabbatar da cewa wato mutum ana iya abin nan. Manzan Allah, hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Abu Dharr al-Ghifari, Imam Muslim ya fitar da shi. Qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita ar-rajula ya'malu al-'amala min al-khair, shin menene za ku ba da cewa, ma'ana za ku ce ya ko fatawar da za ku bayar ya manzo, an gane ko, idan mutum yana aikata aiki na alkhairi, wa yahmaduhu nasu alaihi, sai mutane su yabe shi. Mutum ne yayi ƙoƙari, sai mutane su ce kai wani yayi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko kuma wa yuhibbuhu nasu alaihi, a wani lafazi mutane sai su kaunace shi. To mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce akan wannan? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tilka ajilu bushral mu'min, wagga bushara ce magaugauciya ta mumini tun da nan duniya. To kaga in ka ɗauki albushra, riƙe da kyau, nan al-ahadiyya ce. To da an ka tambaye shi menene ake nufi da lahumul bushra, ya ce ar-ru'ya salihah, sai da mutu ita kadai za ta shiga, sai dai sauran za a nemi musu ayoyinsu, tunda akwai ayoyin da sun kai bayani kan bushara. Amma in mun ka ɗauki aljinsiya, sai zama to a'a, nan ya fassara ne da ɗaya daga cikin jinsin bushara, bai hana wagga bushara ita ma ta shiga ciki. Mun gane da kyau? To madalla. Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a rayuwar duniya, wa fil akhirati, da lahira. A lahira mun ka ce ita ce mi? Ita ce aljanna. An gane ko? La tabdila li kalimatillah. An gane ko? Babu canji, babu wanda isa ya musanya kalimomin Allah subhanahu wa ta'ala. La tabdila, menene la tabdila? La alaran wace iri ce wagga? Annafiya lil jinsi, ko ba haka nan ba ne? To la nafiya lil jinsi, ta kore kowane irin jinsi. La tabdila li kalimatillah, ba a iya canza kalimomin Allah. To Allah kuma gashi Allah ya faɗi an canza su, yuharrifuna al kalima an mawadi'ihi. Taw ya za mu yi da wannan? Sannan at-taura an caccanza waɗansu ayoyi, injila an caccanza, mutane ne qur'ani ma dan Allah ya tsare shi na bai lafazin shi bai tabuwa, dan kuɗin kayan miya da kuɗin fadanci sai sun canza, an canza waɗansu ayoyi. To dan bai canzuwa ne, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To yanzu ya za mu yi da wannan? Mun gane ko? To a nan sai ka ce la tabdila nan li kalimatin lahi la nafiya li jinsi, babu wanda ya canza kalimomin Allah, ma'ana abubuwan da Allah ya kaddara. An gane ko? Sai zamanto nan kalimatin la am ne urida bihi al-khas, kalimomin shi da ya kaddara babu wanda ya canza su. Ko kuma la tabdila li kalimatillah amun ne urida bihi al-khusus. An gane ko? Banda waɗanda kiristoci da sun ka caccanza waɗansu ayoyi. Ko kuma la tabdila li kalimatillah, ba wanda ya canza kalimomin Allah. A'a, shi abin da Allah ya rubutan baka iya canza shi, amma kana iya ɓoye ma mutane. Kaga da sun ka canza attaura, ai ba magana Allah sun ka canza ba, ma'ana sun soka nasu na sun yi ƙarya, amma a hakikatan waccan attaura ta hakikatan da injila ba wanda ya sai canza ta. Ban sani ko mun fahimta ba. Kalimatullahi ala ramma menene shi? Al-mawdu'ul qur'ani. Allah ce la tabdila li kalimatillah, kuma ya ce mi? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, ko ba hakan ba ne? Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Sai ka riƙe al-kalimat al-qur'aniyya. In ka ɗauko kalima sai ka yi bayanin ta alqur'ani, al-mawdu'ul qur'ani. La tabdila li kalimatillah, babu wanda ya isa ya canza, an gane ko, hukuncin Allah, ko kuma ka ce kalimomin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Imam Suyuti ya ce, Imam al-Hakim ya kawo annafi qala khataba al-Hajjaj fa qala, Hajjaj yayi khutba, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, fa qala ya ce inna ibn az-Zubair, an gane ko kenan, ibn Zubair baddala kitaballahi, ko ya canza littafin Allah.
Ka san maki da maki ba kyau. Faqala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce la tastati'u dhalika anta, kai kanka baka isa kai haka ba, wala Ibn Zubair ko Ibn Zubair, la tabdila li kalimatillah. Ina fata mun fince ni, ba wanda ya sai canza kalmomin Allah. Ko kun yi ƙarya ko Allah jira na shi kai, sai ka ce wane kaza, sai Allah ya ƙyale, sai lokaci yayi sai ya tabbatar. Ƴan uwa Annabi Yusufa, Allah ya kaddara Annabi Yusufa yana gaban su, an gane ko? Amma su bu su yarda da wannan abin da Allah ya rubuta ba, sai sun kai kame kame. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Sun ka kama, sun kai ƙoƙarin kisa, suka sayar da shi bawa, ya je ya zauna, an gane ko, a ƙarƙashin mace, kuma bawa, kuma bako, an gane ko, kuma ya saba ma umarnin mai gidan shi, kuma ya shiga gidan kaso, ko ba haka nan ba ne? Kuma tunda Allah ya ce sai ya zan wani abu, sai da ya zan wani abu. Waɗannan da sun ka shirya wannan abin sai da sun ka yi talauci, yunwa, abincinsu ma da na 'ya'yansu ƙarƙashin shi ya koma. Bayan duk sun yi ikonsu sun ƙare, mi sun ka ce? Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Yanzu na sun ka yarda da Allah na ya sa shi gaba. Kaga la tabdil li kalimatillahi ta ce musu. Shi yasa bari in kaga Allah zai yi abin shi kan maka ba kanka wahala. Allah shi ke cewa azam azam. Amma duk sharrin duniya da za a yi ma mutum, duk surkullen da za a yi mai, duk bokayen da za a haɗa kai da su da malaman duba da duk waɗanda za ka haɗa kai da su ku rashin gaskiya, wallahi sai Allah ya nuna muku ba ku isa ba. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Kayan ce makkanna li Yusuf fil ardi, to ce ba zai zan ba. Da haka ko ne na bakan ko wahala kawai in kaga Allah ya ba wani, kai baka roki Allah ya baka naka sanni ban, ko baka nan ba ne. La tabdila li kalimatillah, ba wanda ya isa ya canza kalimomin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka nan ba ne? Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Zalika wancan, huwa shine, al-fawzu rabo, masdar ne, faza yafuzu fawzan, al-azim jiya mun ce fa'ili ne ba fa'il ba ne, sifal mushabbiha, domin wato abin nan fi'ili na fa'ula ba a ce ma abin da ya zo matsayin fa'ili na shi fa'ili, sai dai a ce mishi mi, sai dai a kira shi as-sifal mushabbiha. In kaga fi'ili na sifal mushabbiha ya zo da waznul fa'il, to ya dullu ala hadath, abin yana nan ga faruwa. Ban sani ko fahimta ba. Karuma yakrumu fa huwa karimun, ba a ca karimun. In an ce karimun din, to sai in a lokacin da yake aikata abin ne. Ban sani ko mun fahimta ba, dan kawai wani ya ce mun ce kaza. To wannan shine rabo mai girma. Ka duba cikin Alqawaidul Hisan na Imam Sa'adi, jiya na yi bayani a safha ta 43, an gane ko? Alqawaidul Hisan gashi nan, safha ta 43, wajen ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, an gane ko? Lahumul bushra fil hayatid dunya. Imam Sa'adi ya ce wato ja'ala Allahu al-asbaba lil matalib al-aliya mubashirat. Asbaba ma'ana dalilan da Allah ya sanya na neman manya-manyan abubuwa sai su zamanto bushara ga mumini. Ma'ana abubuwan da za ka yi masu wahala, an gane ko, sai su zama mi, sai su zamanto bushara ga nasarar ka don ka samu mi, ka samu cin nasara da kusanci wajen Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum, ko ba ka nan ba ne? Wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashshiratin wa yudhiqakum min rahmatihi ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Yace wa hiya al-bushra kullu dalilin wa alamatin tadulluhum ala anna Allah qad arada lahum alkhair. Abinda ake nufi da bushara, duk abin da zai nuna musu Allah yana tare da su. Kenan in kaga kana aiki na alkhairi, an gane ko, Allah yana taimaka tawfiki, ko ba ka nan ba ne? Ko duk matsalar da ta taso sai kaga sai an ga komi ya kai ƙarshe, sai kaga Allah subhanahu wataala ya kawo tallafi da gudunmuwa. Wannan yana nuna mi? Yana nuna bushara Allah yana tare da kai. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala sai ya bar masu imani sun sha wahala, an gane ko, sai sun sha wahala an ɗebe tsammanin komi ya zo ƙarshe, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi buɗi. Ina fata an fahimta. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya yi musu buɗi. A safha ta 133 a cikin Alƙawa'idul Hisan, nan ma Imamu Sa'adi ya kawo wani bayani wanda ya kamata mu faɗe shi sannan mu je gaba, saboda abin nan ayoyin suna buƙatar irin waɗanda ƙa'idodi ɗalibin ilimi ya ji su daga bakin manya-manyan malamai irin su Imamu Sa'adi, saboda ka samu fa'ida game da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Imamu Sa'adi da ya zo a aya abin nan a safha ta 133, an gane ko, ya ce min qawa'idil Qur'an an yubayyana al-ajra wa thawaba ala qadri al-mashaqqati fi at-ta'a.
Yana daga cikin ƙa'idodin da Qur'ani ke tafiya a kansu, ya nuna maka cewa gwargwadon wahalarka da da'ar da ka yi ma Allah, daidai gwargwadon abin da zaka samu na lada. Wa yubayyinu ma'a zalika anna tashilahu li turuqil ibada min minnatihi. Kuma yana nuna maka Allah yana faɗa cewa yana daga cikin ni'imar Allah, Allah ya sauƙaƙe maka ibada, ba wayo ka mutane ba, ko ba ka nan ba ne? Wa ihsanihi, kuma yana daga cikin kyautatawa Allah, wa annaha la tanqusu min al-ajri shay'an, ko ba ka nan ba ne? Kuma ba ta rage komai abin nan daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yayi abin nan. Yake cewa to yana daga cikin minna ta Allah, Allah ya sauƙaƙe maka al'amura. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce wato abin nan, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ka ji sauƙaƙawa ta Allah, idan Allah ya sauƙaƙa maka yana nuna Allah subhanahu wataala yana son ka. To Allah ya ƙaunace mu, ya so mu duniya da lahira. Magana ta ƙarshe Alaramma shine wato abu biyu: at-taghlibu, lahumul bushra, bai ce wala hunna ba, mata sun shigo ciki. Na biyu at-taqdimu, ya ce lahumul bushra, masu imani dai adda bushara. Ina fata ana fahimta ta. Kafirai ba su da bushara a wajen Allah a duniya, ba su da bushara a wajen Allah mi a lahira. In ka galabazin bushara ya zo a nan, to gashi kuma an yi musu bushara a duniya, an ce bashiril munafiqina bi anna lahum wa bashiril ladina kafaru bi azabin. To kuma an ce lahumul bushra, masu imani da adda bushara. Ya za mu yi da wannan? A ko ka ce lahumul bushra, jinsin bushra ta masu imani su kadai adda ita, ma'ana irin tasu kafirai ba su da ita. Ko ka ce a'a, lahumul bushra, su kadai suke da bushara, dan kafiri da an ka ce bashiril munafiqina getse ne ake yi masa, ba bushara ce an kai masa ba. Mun ji wannan da kyau. To ذق إنك أنت العزيز الكريم دكما بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Kaga wannan ai ba bushara ce aka yi musu ba. Ban sani ko mun fahimta ba. To abu na ƙarshe alaran maƙa'ida usuliyya: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mafhumul mukhalafa, waliyan Allah an ka ce babu tsoro akan su, ba za su yi ba, ba za su yi bakin ciki ba. To makiyan Allah fa za su ji tsoro a duniya, za su ji tsoro a lahira. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Kuma kana ba ne, sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Da haka mai shirka yana cikin tsoro, yana cikin bakin ciki. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. Sannan ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dhalika huwal fawzul azim. Su mu'minai su addami rabo mai girma. To kafirai fa hasara gare su, dhalika huwal khusranul mubin a wajen kafirai. Alaramma mu je aya ta gaba, sai Allah ya ce mi amin.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Na'am, kamar yadda tafsirin mu yake tafiya shine muna farawa da bayanin ilmul munasabat in babu asbabin nuzul, haka ne ko ba haka ba? To dan haka wannan aya wala yahzunka qawluhum, Imam Ibn Ashur a cikin at-Tahrir wa tanwir yake cewa الجملة معطوفة على جملة ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جملة da anka ce inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, akan ta ne an kai atafin wala yahzunka qawluhum. To me yasa ya faɗi haka? Yace atful juz'iyyi alal kulliyyi. Riƙe da kyau, an yi atafin sashe akan mi? Akan duka. Li'anna al-huzn al-madhkur huna, domin bakin cikin da an ka faɗa a nan nau'un min anwa'il huznil manfiyyi, yana daga cikin nau'in na huznu da an ka kori. Da an ka ce inna awliya Allahi la khawfun alaihim, ko ba ka nan ba ne? Mun ka ce nafiyul wahda, la khawfa alaihim wala hum yahzanuna, an kore musu bakin ciki ko? To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin waliyan Allah ko? Ai shine shugaban waliyan Allah gaba ɗaya. To wala yahzunka, Wala yahzanun, wala hum yahzanun. Kaje ce to kina an kai atful juz'i al kulli, an kore bakin ciki gaba ɗaya, to yanzu kuma sai an ka zo an ka kore sashen bakin ciki, shine atful juz'i alal kulli. In ka ji malamai sun faɗi magana sai ka ce a kawo dalili, amma wani sai ka ji ce ai shi wannan ilmul munasaba bai da amfani, bai da amfani. Lahiya kake ko dai baka gane shi ba? Ka san shi wani duk abin da bai iya ba to bai da amfani. Idan muka duba cikin littafin Ar-Rabt wa Tanasub baina ayatil Qur'anil Karim da suka zo ƙarƙashin wannan aya, an gane ko, abin nan, wala yahzunka qawluhum, sai yake cewa ba'da an bayyana Allah, bayan Allah ya bayyana li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ga annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, sifata awliyaihi, sifofin waliyansa, wa ma basharahum bihi, da abin da ya musu bushara da shi, wa wa'adahum fid dunya wal akhirah, da abin da ya musu alkawali a duniya da lahira. Ja'a huna anna hadhihi al bushra lil awliyai, sai ce kuma wannan bushara ce ta waliyai, wa anta ra'suhum, kai ne gaban su gaba ɗaya, shugaban waliyan Allah gaba ɗaya. Fala takhaf wala tahzan, kakka ji tsoro, kakkai bakin ciki. Wa hadhihi tasliyatun lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ala ma yalqahu min adha a'da'ihi. An gane ko? Kenan tasliya, lallashi ko sanya farin ciki ga annabi sallallahu alaihi wasallam ala ma yalqahu, akan abin da yake haɗuwa da shi, min adha a'da'ihi, na cutar da ƴan mututar da makiyan shi suke mishi. Ko aka sai an cutar da kai, ko ba haka nan ba ne? Tunda an ka cutar da annabawa, kai kawai ka ce ka zo kai wa'azi ba a cutar da kai ba, wallahi bai yiwa. Shi wa'azi aikin maza ne, maza kuma masu karɓar sunan maza. Da haka in ka ce za ka da'awa sai ka shirya ƙarya, sai an yi ma ita, sai an zage ka, sai an ci mutuncinka, sai an nemo maka aibi na nesa da na kusa. Wannan shine da'awa. To kaji ala adha a adaihi wa tabshiran lahu bil izzati wan nasr, kuma sai Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bushara da izza, buwaya kina, Allah zai bashi buwaya, wan nasr, nasara, ala a'daihi, akan makiyansa. Qala ta'ala: wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'an huwa as-sami'ul alim. Kaji munasabar da tassa an ka kawo shi. Ilmul munasabat yana da mi? Yana da muhimmanci. To amin Alaramma. To bari mu gani abin da shi kuma Jalali ya kawo cikin ɗaiɗaikun kalmomi. An gane ko? Da an ka ce wala yahzunka qawluhum, ya ce ko laka, ko kenan kada ya bakanta maka rai faɗar da suke yi laka gare ka, suna faɗa maka cewa lasta mursalan, kai ba manzo ba ne, wa ghairuhu, da waninsa. To kaga ai akwai matsala, tunda qauluhum an ka ce faɗar su, sai ce lasta mursalan, suna cewa kai ba manzo ba ne, kuma wa ghairuhu, da waninsa. To ai alqaulu nawa na ya an ce qauluhu, ba a ce wala yahzunka aqwaluhum ba, sai an ka ce qauluhum. Kaga akwai mi? Akwai iskali. Za mu warware shi tunda akwai dan sauran lokaci. Bari mu kare da abin da ya faɗa. Sai an ka ce mi innal izzata, inna ya ce isti'naf, isti'nafun riƙe daga amfuna shine hanci. Sai an ka kawo alifun da sinun da ta'un, sai an ka ce ista'nafa, ya fara abu, saboda in za a fara ganin dan adam ko za a farawa da hanci ake farawa, gaban ka aina ake fara ko, to sai su ce ista'nafa, ya fara, ai ibtada. Mun ji wannan da kyau. To Imamu Suyuti ya ce isti'nafun ma'ana sabuwar magana ce. An gane ko? Innal izzata ai alquwwata, ƙarfi ko, lillahi, na Allah ne, jami'an gaba ɗaya. Huwa sami'u, Allah shine mai ji, lil qawli ko ga abin da ake faɗa, al'alimu, Allah masani ne, bil fi'li, ga abin da ake aikatawa. Fayujazihim, Allah zai sakanka musu, wa yansura ka kenan ko, fayujazihim wa yansuruka, Allah zai sakanka musu kuma Allah zai taimake ka. Kaji abin da daidai mai Jalale ne ya kawo. To amma a nan yanzu dole waɗansu ishkalata akwai ƙarƙashin wannan aya, lokaci ba zai ba mu ba, amma za mu taɓa abin da daidai hali ya ba mu. An gane ko? Wala yahzunka, allamu lamun nahai, ko ba kanan ba ne? Kakkai bakin ciki. Wannan ita ce qira'a ta jamhur. Imamu Nafi al-Madani ya karanta wala yuhzinka qawluhum. Wani araran wanda bai san kira'o'i ba, in ya ji wala yahzunka sai ce ka ji wani Qur'ani, an kawo wani sabon Alqur'ani. A aran ma kai qira'ar da ka sani daban, tana yiwa akwai wata qira'ar da ba ita ba. To da hazanahu da ahzanahu duk ma'anarsu ɗaya.
Malamai haka suka ce, in an ce hazanahu ya sanya shi bakin ciki, ahzanahu ya sanya shi bakin ciki. In kuma ka shiga kakalen luga ka ce a'a, hazanahu ya sanya shi bakin ciki kaɗan, ahzanahu ya sa shi bakin ciki mai yawa. Eh, ziyadatul harfi tadullu ala ziyadatul ma'ana. To mun ji wannan. To wala yahzunka qawluhum, kada maganar da suke barna ta maka dare. An hada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bakin ciki, kuma yayi bakin ciki. Ya akai haka? Na ana nufin kada ka rinka tunani game da abin da suke faɗa har ya saka bakin ciki, domin Allah ya halicci ɗan adam sai yayi bakin ciki. Kina Allah ba zai hana shi bakin ciki ba, sai dai mi kada yayi abubuwan da za su sashe ya bakin ciki. Idan mutum ya faɗi magana mummuna a kanka, idan ka je kai ta tunani akan ta, sai ta mi, sai ta cuta ma. Amma idan ka watsar da ita, sai kai mi, shikenan. In yasma'u minni ribatan taru biha farahan wa ma sami'u min salihin dafanu. Summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bi sharrin indahum adhinu. Ayi ta faɗa, ayi ta faɗa, sai ka ƙyale mutane masu zagin ka. Ku riƙe da kyau wagga ka'ida ta zamba ku mai muhimmanci. Masu zagin ka akan kazan nagari ko ka kama hanyar ci gaba, farko za su yi ta zagin ka, su ci mutuncin ka, su yi komi. Wallahi ƙarshe za su yi koyi da kai, kuma su ce 'ya'yansu su yi koyi da kai. Mu riƙe da kyau, duk wanda ya yaƙi gaskiya ƙarshe haka zai komawa. Ku duba ku gani lokacin da aka fara buɗe makarantu na ahli sunna, cewa an kai aimi makarantu ne na Yahudawa, ko ba haka nan ba ne? Musamman na mata. Aka ce hijabi ƙarya ne, aka ce mata ƙato ya karanta da su haramun ne, agaji haramun ne, ko ba haka nan ba ne? Duk waɗanda suka yaƙi waɗannan abubuwa yau gashi nan sun dawo suna aikata su. In ka ɗauka ka zo zaka hadda Alƙur'ani, za a rena ka, ai ta dariyarka. Kada ka damu. Muna ganewa me yasa kada ka damu? Saboda waɗanda suke dariyarka wallahi wata rana za su yi gurin su yi koyi da kai, ko kuma su ce ma 'ya'yanku to mu kun ga ya shiga gaban mu, mun yi sakaci, mun yi dariya ta ƙare da mu, ku kan kanku. Shi yasa in ka tashi aikin alkhairi za a yi ta cutar da kai, a gaya maka abin da ba gaskiya ba ne. Amma in ka yi haƙuri to magana ta ƙari. Wala yahzunka qawluhum, sai ce mi innal izzata lillahi jami'a. An gane ko? Nan shi yasa sun ce isti'nafi ay li annal izzata lillahi jami'a, domin wato buwaya gaba ɗai tana ga Allah subhanahu wataala. Akwai bayani da zai zo a cikin As'ilatul Qur'anil Majid. Na an ce buwaya ta Allah ce gaba ɗai, kuma wani lokacin sai Allah ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina, ko ba kanan ba ne? Man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. A'a, izzat ta Allah ce gaba ɗai, in kaga ya ba da ta ga wani, ya ba da ta ne ga wanda ya so ya damma wani. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Innal izzata lillahi jami'an huwa as-sami'ul alim. Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani. Magana ta ƙarshe da ya ce qauluhum, bai ce aqwaluhum ba. To in ka ce wala yahzunka qauluhum, kada magana da suke faɗa ta bata ma da rai. Nan in magana guda ake nufi kenan wani abu da suka faɗa. Amma idan da za mu kalli siyakin ayoyi, qauluhum nan ba a ce aqwaluhum ba, mufradun ne udifa ila al-ma'rifa yufidu al-jam'i. Ma'ana wala yahzunka ko wala yuhzinka aqwaluhum ne, amma sai an ka ce qauluhum, kamar yadda an ka ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ai ba ni'matallahi ni'ima guda ake nufi ba, ni'imomin Allah subhanahu wataala. Kenan kada abin da suke faɗa ya bakanta maka dare, don ba magana guda sun ka faɗa ba. Tun farkon suran nan sun yi ta faɗa. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana na'ti bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu am yaquluna iftara qul fatu bi suratin mithlihi ko wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ko ba haka nan ba ne? Qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin, ko ba haka nan ba ne? Sun yi ta faɗar maganganu daban-daban. To kenan wala yahzunka qawluhum in ka ɗauki wannan sura, in ma ka ɗauki ba wannan sura ba, ai abin da kafirai suke faɗa yana da yawa. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kamar da mai Jalalain ya kawo, ko ba haka nan ba ne? Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin, ko ba haka nan ba ne? Gashi nan abubuwan da suke faɗa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ba wanda suke faɗi zuwa ga Allah. Wannan ayar ba za ta samu damar shiga gaba ɗaya ba, za mu yi haƙuri sai gobe idan Allah ya kaddara akwai rayuwa sai mu so mu tashi akan ta. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.